Iran ta rufe mashigin ruwan Hormuz ta hanyar amfani da nakiyoyin ƙarƙashin ruwa, yayin da Amurka ke barazanar ta gaggauta ta cire su. Wannan mataki na Iran ya rage samar da mai a duniya da ganga miliyan 20 a kowace rana, yayin da Ƙungiyar Makamashi ta Duniya wato IEA ke ƙoƙarin sakin gangar mai miliyan 300 zuwa 400 daga ma'ajiyarta don rage tashin farashin mai a kasuwar mai ta duniya. Farashin ɗanyen mai na kamfanin Brent ya kai dala 90 akan kowace ganga, yayin da hare-haren Iran kan kadarorin Amurka da ke Saudiya da UAE ke ƙara tsananta tashin hankali a yankin. A wani ɓangaren na labarin kuma za ku ji cewa Masoud Pezeshkian ya bayyana sharuɗa guda uku da za su kawo ƙarshen yaƙin ƙasar da Amurka. Wato dole ne ƙasashen Amurka da Isra'ila su amince da haƙƙin Iran, su biya diyya ga ɓarnar da aka yi mata da kuma samun tabbacin cewa ba za a sake kai mata hari nan gaba ba. Wannan ya zo ne bayan ƙasar ta tattauna da Rasha da Pakistan yayin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kai mata har-hare. A wani ɓangaren na labarin kuma za ku ji yadda Iran da Hezbollah suka kai harin haɗin gwiwa na makamai masu linzami zuwa wani muhimmin sansanin leƙen asiri na Mossad da ke kusa da Tel Aviv, yayin da Isra'ila ta mayar da martani da kai har-hare kan cibiyoyin Hezbollah da ke Lebanon. Wannan musayar wuta ita ce mafi muni tsakanin Isra'ila da Hezbollah tun bayan fara wannan rikici a ƙarshen watan Fabrairu. Wannan hari ya jikkata mutane da dama a Isra'ila, sannan ya yi sanadiyar lalata na'urorin harba makamai. To bari mu fara da rufe mashigin ruwan Hormuz da Iran ta yi, wanda matakin ya ci gaba da girgiza kasuwar mai ta duniya yayin da yaƙin Iran da Amurka ke ci gaba da tsananta. Mashigin ruwan ta Hormuz, wadda aka ɗauka a matsayin muhimmiyar hanya ga cinikayyar mai ta duniya, ta zama wata babbar cibiyar rikici a yaƙin da ake fafatawa tsakanin Iran da Amurka. Iran ta fara da barazanar kai hari kan jiragen ruwa da ke ratsawa ta mashigar, sannan daga baya ta fara shimfiɗa nakiyar ruwa domin hana zirga-zirgar jiragai ta hanyar. Rundunar sojin Amurka ta fara kai har-har kan jiragen ruwan sojin Iran da ake zargi suna shimfiɗa wannan nakiyoyi. Amurka ta ce ta lalata jiragen ruwa har guda 16 na musamman da Iran ke amfani da su wajen shimfiɗa bama-bamai a tekun Fasha. Sai dai rahotanni sun nuna cewa Iran na da babbar runduna ta irin waɗannan jiragai, kuma kusan kashi 80 zuwa 90 cikin 100 na rundunar har yanzu na nan daram, wanda hakan na iya ba ta damar ci gaba da shimfiɗa ɗaruruwan bama-bamai a mashigar Hormuz. A lokaci guda kuma shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazana ga Iran tare da umartar ta da ta cire duka nakiyoyin da ta shimfiɗa a mashigar ruwan ta Hormuz. Amma masana na cewa hakan ba abu ne mai sauƙi ba, domin yankin yanzu ya zama wani fagen yaƙi na daban. Kuma ko da ma Iran ta yarda da wannan buƙata, cire waɗannan bama-bamai zai iya ɗaukar lokaci mai tsawo. Saboda haka a zahiri ana kallon mashigar ruwan a matsayin rufaffiya wacce ta jefa kasuwar mai cikin fargaba. Mashigar ruwan Hormuz na da matuƙar muhimmanci saboda kusan kashi 1 cikin 5 na man fetur ɗin duniya yana ratsawa ne ta wannan hanya. Da zarar an katse jigilar mai ta wannan hanya, yawan man da ake samarwa a kasuwannin duniya zai ragu sosai. Wannan ne yasa ƙasashe da dama da cibiyoyin makamashi ke ƙoƙarin nemo hanyar rage tasirin wannan rikici. A saboda haka ne ma ƙungiyar makamashi ta duniya wato IEA ta yanke shawarar sakin gangar mai miliyan 300 zuwa 400 daga ma'ajiyar mai ta kota kwana. Wannan shine mafi girman saki daga ma'ajiyar a tarihin wannan ƙungiya, kuma an yi hakan ne domin rage tashin farashin mai a kasuwannin duniya. A baya, irin wannan mataki ya taɓa faruwa a shekarar 2022 bayan ɓarkewar yaƙin Rasha da Ukraine, lokacin ne aka saki fiye da gangar mai miliyan 180, amma a wannan karan ana shirin sakin kusan ninki biyu na wannan adadi domin rage ƙarancin mai da ake fuskanta a kasuwannin mai ta duniya. Sai dai masana na cewa akwai wata babbar matsala, domin samun mai a ma'ajiyar ko ta kwana abu ne guda ɗaya, sannan kuma kai shi kasuwa shi ma wani abu ne na daban. Babban bankin Amurka JP Morgan Chase ya yi hasashen cewa ko da an saki wannan mai, ƙarin man da zai shiga kasuwa a rana ba zai wuce gangar mai miliyan 1 zuwa miliyan 2 ba. Wannan adadi ya yi ƙanƙanta idan aka kwatanta da matsalar da ake fuskanta a yanzu, domin ana hasashen cewa rufe mashigar ruwan Hormuz na iya rage samar da mai a duniya da ganga miliyan 20 ne a kowace rana. Wato dai koda shirin IEA ya yi nasara, zai iya rufe kashi 6 zuwa 10 cikin 100 ne kawai na giɓin da aka samu. Kasuwannin mai sun riga sun nuna damuwa da wannan lissafi. Farashin ɗanyen mai na kamfanin Brent ya kai kusan dala 90 kan kowace ganga, yayin da 'yan kasuwa ba su da wani cikakken tabbaci kan tasirin shirin ƙungiyar IEA. Wasu ƙasashen ma ba su tsaya zaman jira ba, domin Japan ta sanar da cewa za ta fara sakin tata ma'ajiyar nan da ranar Litinin domin shirya wani lamari da ka iya tasowa. A gefe guda kuma, kamfanin mai mafi girma a duniya wato Saudi Aramco Ya yi gargaɗin cewa idan mashigar ruwan Hormuz ta ci gaba da kasancewa a rufe, sakamakon hakan na iya yin muni ga tattalin arzikin duniya. Har ila yau, har-hare na ci gaba a yankin. Wasu jiragai marasa matuƙa guda bakwai sun kai hari kan wani babban filin haƙar mai na Saudiyya mai suna Shaiba, amma rundunar tsaron ƙasar ta ce ta kakkaɓo su kafin su kai inda suka nufa. A Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa kuma, an bayar da rahoton wani hari da aka kai kan wata matatar mai ta Ruwais Refinery, wanda hakan ya tilasta dakatar da ayyukan tace mai a matatar. Tasirin tattalin arziki na wannan rikici ya fara bayyana a sassa daban-daban na duniya. Egypt ta ƙara farashin man fetur da kusan kashi 30 cikin 100. Matatar mai ta Dangote a Najeriya ta ƙara kashi 24 cikin 100, yayin da a Pakistan aka fara ganin dogayen layuka a gidajen mai. A Turai kuma, shugabar babban bankin Turai wato European Central Bank, Christine Lagarde, ta gargaɗi cewa bankin zai iya ɗaukar mataki domin rage hauhawar farashi saboda rashin tabbas da yaƙin Iran ke haifarwa. Masana na cewa matsalar yanzu ba wai ta tsaya ne kan jiragen ruwa da suka makale ba kawai. Yanzu akwai bama-bamai a cikin ruwa wanda ke sa magance rikicin ya zamanto mai matuƙar wahala. Duk da cewa ma'ajiyar na iya taimakawa ta ɗan wani lokaci, duniya za ta ci gaba da fuskantar wannan ƙalubale har sai an kawo ƙarshen yaƙin. A wani labarin kuma za ku ji cewa Iran ta gindaya sharuɗa guda uku da za su iya kawo ƙarshen yaƙin da take fafatawa da Amurka da Isra'ila. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya aika da wani muhimmin saƙo da ke nuna yiwuwar kawo ƙarshen yaƙin da ke gudana tsakanin ƙasarsa da Isra'ila da kuma Amurka yayin da rikicin ya shiga rana ta 13 a ranar 12 ga watan Maris. Shugaban ya bayyana sharuɗa guda uku da Iran ke gani dole ne a cika mata su domin rage tashin hankali da kuma kawo ƙarshen rikicin gaba ɗaya. A cikin wani saƙo da ya wallafa a dandalin sada zumunta na X, Pezeshkian ya ce Iran na nan kan matsayinta na son zaman lafiya a yankin, amma ya ce hanyar da za ta kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ila da Amurka suka fara ita ce amincewa da duk wasu haƙoƙin Iran, biyan diyya ga ɓarnar da aka yi mata, da kuma bayar da tabbacin cewa ba za a sake kai mata wani hari makamancin wannan ba. Wannan saƙo na Iran ya zo ne bayan tattaunawa tsakanin Pezeshkian da shugabannin Rasha da Pakistan, yayin da ake ƙoƙarin ganin an dakatar da yaƙin ta hanyar diflomasiya. Rasha, wacce take ɗaya daga cikin manyan ƙawayen Iran, tana ci gaba da yin kira ga ɓangarorin biyu da su dakatar da wannan yaƙi. A ranar 10 ga watan Maris, shugaban Rasha Vladimir Putin ya tattauna ta wayar tarho da shugaban Amurka Donald Trump domin duba yiwuwar kawo ƙarshen yaƙin cikin gaggawa ta hanyar tattaunawa. A cewar mai ba da shawara kan harkokin wajen Rasha, Yuri Ushakov, ya ce Trump ne ya fara kiran Putin kuma tattaunawar ta ɗauki kusan awa guda. An fara wannan yaƙi ne a ranar 28 ga watan Fabrairu bayan da Amurka da Isra'ila suka kai harin farko na haɗin gwiwa kan Iran. Ana cikin tsakiyar tattaunawar diflomasiyya tsakanin Iran da Amurka a Geneva, kuma wannan hari shine yayi sanadiyyar rasuwar jagoran addini na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei tare da wasu manyan shugabannin soji da na siyasa. Bayan haka, Iran ta mayar da martani da hare-hare masu tsanani inda ta harba makamai masu linzami kan sansanin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya tare da kai hare-hare kan Isra'ila. Tun daga wannan lokacin ne yankin ya shiga cikin tsananin tashin hankali. Rikicin ya kuma kai ga rufe wata muhimmiyar mashigar ruwa ta duniya, wato Strait of Hormuz, inda Iran ta kai hare-hare kan jiragen ruwa da ke ƙoƙarin ratsawa ta wannan mashiga da ke da matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin duniya. Kuma tuni tasirin hakan ya fara bayyana a kasuwannin duniya. A gefe guda kuma, Donald Trump yana ikirarin cewa ƙarfin sojin Iran ya lalace sosai sakamakon hare-haren da Amurka ke kaiwa ƙarƙashin abin da ake kira Operation Epic Fury, inda ya ce sojojin Amurka sun lalata yawancin jiragen sama, makamai masu linzami da jiragai marasa matuƙa na Iran. Trump ya kuma ce Amurka ta lalata abin da ya kira da ƙarfin nukiliyar Iran a wani farmaki da Amurka ta kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran a shekarar da ta gabata. Sai dai a lokaci guda da Trump ke yin wannan ikirari, Iran na ci gaba da kai hare-hare kan sansanin sojin Amurka. Rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran ta ce sabbin hare-hare da makamai masu linzami na jirage marasa matuƙa da ta kai kan sansanin sojin Amurka na Ali Al-Salim da ke Kuwait ya kashe sojojin Amurka da dama tare da jikkatar fiye da mutane 100. Rahoton na Iran ya ce harin ya lalata muhimman wuraren gyaran jiragen sama da ma'ajiyar mai ta rundunar sojin Amurka. Sai dai ma'aikatar tsaro ta Amurka wato Pentagon ba ta tabbatar da wannan ikirari ba, duk da cewa ta ce kusan sojojin Amurka 140 ne suka jikkata a rikicin gaba ɗaya. Rahotanni sun kuma ce a farkon yaƙin a ranar 1 ga watan Maris, sojojin Amurka guda shida sun mutu a wani hari da aka kai tashar jiragen ruwa a Shu'aib Port da ke Kuwait, wacce ake amfani da ita wajen jigilar kayayyakin soji. A cewar Iran, ta kai hare-hare kan kadarorin Amurka da ke ƙasashe tara a yankin, ciki har da Bahrain, Iraki, Jordan, Kuwait, Oman, Qatar, Saudiya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Cyprus. Iran ta ce ta kai hari kan sansanin soja 27 da Amurka ke amfani da su, tare da wasu wuraren sojin Isra'ila da cibiyoyin makamashi. Tehran ta yi gargaɗin cewa za ta ci gaba da kai hare-hare kan Amurka da Isra'ila har sai sun miƙa wuya.